Ambato laifuka da ya haramta a can, ya ambato shirka, sai ce wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamu, kuma ku faɗi ma Allah madaukakin sarki abin da ba ku sani ba. Ka ce Allah ya ce, misali sai ka ce Allah ya ce tashi in taimake ka. In aka ce maka ina Allah ya ce tashi in taimake ka, ba za ka iya nunawa ba. Allah bai ce maka a cikin Alkur'ani ko a hadisi kudusi tashi in taimake ka ba. Ba haka Allah ya faɗi ba. Sai dai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wanda ya dogara gare shi zai taimake shi, zai zame masa, wato zai ba sa mafita. Amma ka ce Allah ya ce tashi in taimake ka, a ina Allah ya ce tashi in taimake ka? Ba za ka iya nunawa ba. To na daga cikin irin kusakurai wato da ake faɗi, baka da ilimi a kansa sai ka yi magana irin wannan, to kuskure ne. To a cikin addinin musulunci baka faɗan magana ko ka yi aiki face kana da ilimi akan wannan abin. Kenan idan ka yi aiki baka da ilimi akan shi, kaga kai yanzu abin zargi ne, ba ma abin a baka lada ba ne, saboda akan waye koyar da kai haka nan kai, koko da akan shirya ne kai. In kai akan shirya, akan shiryan wa kai? Saboda baka taɓa yin aiki ka tsammaci lada sai ya kasance akan koyarwa na manzo sallallahu alaihi wasallama, kuma sannan ka yi shi domin Allah. A ga wane ne aikinsa zai kasance domin Allah, kuma bayan ya kasance domin Allah akan koyarwa na manzo sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine sharaɗin karɓan aiki. Idan ya kasance ka yi aiki domin Allah, duk yanda ka kai ga yin aiki ka yi shi da tsarkin niyya, ka yi ne domin Allah Maɗaukakin sarki, amma kuma sai dai baka yi shi akan koyarwa na manzo sallallahu alaihi wasallama ba, to yanzu kakka tsammaci lada, saboda baka cika sharaɗin da za a ansa aikinka ba, ballantana a baka lada. Idan kuma ka yi aikin akan koyarwa na manzo sallallahu alaihi wasallama, amma kuma baka yi shi domin Allah ba, ka yi dan a ce maka ka iya, ka yi dan ka burge, ka yi dan a ce kai wane kaza ne, to wannan shi ma baka da lada, ba za a baka lada ba. Dole aikinka sai ya kasance akan koyarwa na manzo sallallahu alaihi wasallama, kuma sannan ka yi shi domin Allah. Wannan shine.